Idan aka ce menene cin hanci da rashawa a bisa ga dokoki na Najeriya, ma'ana ita wannan ƙasa tamu. To za a koma ma su dokokin, su za su bar da fassara, domin akwai fassarori waɗanda ba na doka ba. Ma'ana waɗanda suke kilan al'adu ne suka haramta ko suka fassara, ko kuma wasu mutane ko ra'ayin kan wani mutum ga abin da ya ɗauka shine cin hanci da rashawa. To amma abin da doka ta ɗauka shine cin hanci da rashawa, to shi ake amfani da shi a ƙasa, domin shi ne zai zama laifi kuma ya kasance ba laifi ba ɗaya ne, laifi ne abin hukuntawa. Saboda akwai laihi wanda ba na hukuntawa ba ne. To laihi idan ya kasance laihi na hukuntawa ne, ya zama abu biyu, kamar wadda shi cin hanci da rashawa yake a idanun dokoki na Najeriya. Akwai dokoki kusan guda 13 wa'yanda wannan shiri ba zai iya samu ce mu ɗauke su ɗaya-ɗaya ba mu yi musu fiɗa. Amma doka wadda ita ce babba ta ƙasa, ba Najeriya ba kowace ƙasa, ita ce doka ta tsarin mulki. To kamar wadda tsarin mulki ya zo, shi ne ya fara zuwa da doka wadda ta haramtar da cin hanci da rashawa. Shi kuma cin hanci da rashawa a idanun doka shi ne duk wani abu da mutum zai aikata ko ya bayar ko ya ƙi aikatawa ko ya amsa. To idan wannan abu ya kasance cewa zai samu wani alfanu ko wani mutum ko wasu mutane, ko kuma wani ya rasa hakkin shi, ko shi shi samu amfani game da wannan abu da ya karɓa, ko kuma ya yi aiki don a bashi wani abu don biyan buƙatar shi, ko kuma ya ƙi yin wani aiki don wani goro ko don wani ihsani da an ka bashi, ko kuma ya ƙi aikata wani aiki da doka ta ce ya aikata, amma zai samu biyan buƙata ga rashin aikata wannan abu, to wannan duk zai shigo cikin hurumin abin da a dokokin Najeriya ake ce ma cin hanci da rashawa. Sannan dokoki kusan guda 13 da suka samu tushe ga dokar tsarin mulki, tun daga ita da ta kawo a wani kashi na biyar, abin da aka ce ma schedule ko schedule, inda tsarin mulki ya zo da code of conduct, ma'ana abin da ya shahi ma'aikata na gwamnati ko kuma wani mutum da ma'aikata, ya haramtar da duk wani ma'aikaci ya karɓi wani goro ko ya ƙi yin wani aiki don wani goro da aka bashi, ko kuma ya kasance cewa kamar wada ya zo da ita ma Conduct Bureau a talabdatar da ma'aikata na cewa dole duk wani ma'aikaci abin da ya mallaka ya bayyanar da shi da hukuma kaman ya kama aiki, kuma bayan ya kama aiki ya waiwaye ta ya cika waɗannan takardu na cewa kuma bayan ya ƙare ga abin da ya mallaka, saboda ƙasa, dokokinta da kuma hukuma su iya tantancewa abin da ya mallaka ta bisa halal ya tara shi ko kuwa ba haka ba. To baya ga haka akwai doka ta EFCC, akwai ta ICPC, akwai na su checks, akwai na kuɗin da za a jibge, ma'ana money laundering. Waɗannan dokoki har guda 13. So duk dokokin da muke da su kuma wadatattu, babu wadda bata haramta cin hanci da rashawa a ƙasar nan ba, kama daga tsarin mulki har zuwa waɗannan dokoki guda 13 da akwai Najeriya sun haramtar da cin hanci da rashawa.
Na'am. To idan muka kalli irin aibi da munin da cin hanci da rashawa ke kawowa ga ƙasa da al'ummata. Wannan matsala ta daɗe tsawon shekaru tana yawo, kuma kullum maimakon a ga cewa an samu kau da ita ko an rage abubuwa. Shin me ya kawo cin hancin ya kasa ɗagawa inda yake?
Na'am. Abin da ya kasa a samu biyan buƙata ko nasara game da yaƙi da cin hanci da rashawa shine kasancewar shi ya zama muna al'ada.
Abin da ake ce ma al'ada, duk abin da al'umma suke aikatawa yau da kullum, ko na amri ko na hayi. Ma'ana ko sun haramta wannan abu ko kuma sun halartar da shi. Wannan abu da suke aikatawa yau da kullum shine kuma wa'yanda za su biyo bayansu za su koya gare su, su kuma su tunkuɗa mu masu biyo musu, wannan abu ya ci gaba. To shine ake ce ma al'ada. Ita al'ada ita ce rayuwar jama'a ko bil'adama ta yau da kullum, wadda zai koya, zai koya ma wani, kuma zai ingiza ma wani. To wannan ya zama al'ada. To cin hanci da rashawa abin da ya sa zama al'ada, saboda ya kasance cewa da kaman shi zama al'ada, ƙoƙari aka yi a hana shi, an yadda da haramun ne. Amma yanzu ma yaƙin ya zan biyu, mutane ma su yadda da abin nan baya da kyau. To yanzu shine na farko, mu ma yadda da cewa wanga abu bai da kyau, sannan a dawo a hukunta wanda yake aikata wannan abu. To wannan a matsala guda biyu su ne suka kawo ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Kuma zan baka misali. Yanzu yau idan aka ba ɗan Najeriya kujera ta amana wadda adda dukiyar jama'a, an ba shi amana na rayuka da dukiyoyin jama'a. To a bisa ga yau ba kamar da ba, sadda aka haramta abin. To yanzu murna ake wa mutum ya samu wata kujera wadda zai yi zalunci. Domin da shi da zai zo ofis ɗin, da waɗanda zai aiki da su, da waɗanda zai wa aiki ɗin, duk sun yarda da cewa akwai samun wurin, kuma abin da a wurin za a ɗiba a raba ma masoya da abokan arziki. To sai ka ga ana mutum murna.
Wato barista dai ban katse hanzarinka, kana nuhin dai su kansu al'umma dai sun ba da gudunmawa akan ginuwa ta.
Ai su suka yi abun nan, su suka yi laifi fiye da kowa. Idan yau ka tasamma mutane ko majalisa, kowa gudu ya kai, komi hankalinka. Kai waccan majalisa kowa gudun ka shi kai, to da ran nan wallahi ka zama mahaukaci. Komi hankalinka kuwa. Daga yau kuma mutane ko mahaukaci ne mutane sun kamar da shi mai hankali, ya zama mai hankali. To kaga ashe mutane su suka yi kowa laifi. Domin yau da mutum zai saci kayan gwamnati ko hukuma da aka ba shi amana, ya je masallaci ko wurin ibada shiga ana ƙyamatai. Ya je inda basarake ne shi ba shi goro, basarake ya ce bai so. Ya je biɗan mata a ce an ji azzalumi kake, ba hana maka mata. Ya je sayan wani hili mai kyau da kayan da ya sata, kowa ya ƙi saida mishi. Ai ba sai an yi su EFCC ba, sai an yi gidan yari ba, kowa zai bari. To amma yau idan ka sato kuɗi ko ni sato ko wani ya sato na amana, kuɗin nan da za a ba mu tsaro, kuɗin nan da za a ba mu ruwa, kuɗin nan da za a ba ɗiyanmu ilimi, kuɗin nan da za a ba mu lafiya, kuɗin nan za a inganta tattalin arziki zuwa ga haɓaka aikin gona, masana'antu, sufuri, tituna da abin da ya kama har da haka. Idan na zo yau a garinmu ina kyautata basarakenmu, to sai in zo har kyautata in ta yi ƙarfi za ka ga ya kire ni ya bani sarauta. A kalmar Turanci kaga sunana thief, ɓarawo kenan. To za a naɗa ni sarauta sai a ɗebe ma wannan kalma T a sa mata C, daga thief na koma chief. Kaga na samu karɓuwa yayin da kuma an san da cewa fa azzalumi nake. Kuma irin faɗa da ake yi da 'yan ta'adda yau da ya ƙi ci ya ƙi canyewa, irin yawan rashin lahiyoyi, irin rashin ilimi, irin yunwa, duk abin nan da za a maganin su su ne na ɗauke. Amma tun da al'umma ta halartar da wannan abu har karramawa take yi, to kaga shi yasa cin hanci ya zama musiba a Najeriya. Sai ya kasance cewa aka samu wani abu da Turanci ake ce ma inverse retrogression of values. Abin da a daidai ya zama ba daidai ba, wanda kuma abba daidai ba ya zama daidai. Ma'ana haramun ya zama halat, Halal ya zama haramun. Su kuma waɗanda suke da wannan dama ta cin hancin da rashawa sun zama su azzalumanmu, amma mun ƙare su ne zarumanmu. Duk yau wanda ka ji akasari Najeriya an ce zarumi na ga kaza, to in dai ga mu haɗa mu gaskiyar mu, za ka isko cewa kashi 75 ma'aikacin gwamnati ne. To ma'aikacin gwamnati ya an kai ya tara biliyan? Ai ba a tara albashi da biliyan mala. To wannan abu ya zamanto yanzu ma ya za mu yi zukatun 'yan Najeriya mu haramtar da shi? Can da haramun ne. Don shekara 40 ko 50 da na wuce, tica ma ko storekeeper na sakandare idan ya ɗauki kaya ba bisa ƙa'ida ba, ya san zai tai hursuna. To idan ka ga kuma abun nan letter, musamman nan ga ko da ke muna firamare kaɗan, amma ina jin Malam Umar kai ka san lokacin Umar Muhammad kaɗan.
Na'am.
Eh, ko da kaɗan ne. To in ya isko ma'aikaci ko ya zo ministry, duk wanda bai sama ba ya samu matsala. Sakandare ma in ya zo, yaro ma in babu anini a kwalan ɗin shi an samu matsala. Principal ma in ba isko shi ba ya rasa aikin shi. To yau waɗannan abubuwa duk sun tafiya su. To shi a illar da cin hanci da rashawa ya kawo ma Najeriya. Kuma babban abun da ba mu fahimta ba a Najeriya, matsalar Najeriya ma ba ƙabilanci ba ce, ba bambancin addini ba ce, ba ɓangare ba ce, duk akwai su. Amma abin da ke ruruta su shine cin hanci da rashawa da kuma rashin tarbiyya. Saboda shi bil'adama, ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, ko zuri'a ku guda, ko garin ku guda, ko ƙabilar ku guda, ko addinin ku guda, ko ɓangaren ku guda, ya zan ba ka yi mai adalci zuwa ga hakkin shi, to ka sani ƙiyayya za ta shiga tsakaninku, faɗa zai shiga tsakaninku, kuma zai iya ma kashe ka. Alhali ƙabilar ku guda, gidan ku guda, addinin ku guda. Don da muna ganin fitinoni a Najeriya waɗanda shike tsakanin ƙabilu ne, duk da na arewa da ka samu, ka ɗau misali, za ka ga tsakanin inda an ka hito manyan ƙabilu da ƙananan ƙabilu a arewa ake faɗa, ko wani bambancin addini ko na ƙabila. To yau idan ka duba abin da ka faruwa da Katsina da Sokoto da Sabon Birni, mu tsaya da Sokoto da Katsina, Zamfara, mu tsaya waɗannan jihohi ɗaya, za ka ga mutanen ƙabila guda ne ke kashin ƙabila guda, mutanen addini guda ne ka kashin addini guda, mutanen ɓangare guda ne ka kashin ɓangare guda. To duk sai ka tambaya me ya kawo wannan? Duk in ka yi taliyo, in ji Bahaushe, zai kai ka ga cin hanci da rashawa.
Barista Mu'azu Liman Yabo, a hukumomin ga da ake magana na yaƙi da cin hanci da rashawa kamar EFCC da ICPC suna iyayensu na ganin cewa an hukunta waɗanda aka sama da ko ake zargi da waɗannan laifuka. Amma ku lauyoyi kuna taka muhimmin rawa wajen jan ƙafa ko sa shari'a ta yi jan ƙafa, wanda kuma a ƙarshe ma har wani abu ya biyo baya. Shin me za ka ce na cewa ku kanku lauyoyi, baya ga jama'ar da ka ambata sun ba da gudunmawa, a wasu ku ba su ba da gudunmawa akan ɗore wannan abin ba?
Ai duk wani lauya mai shari'a ko mai nazarin sha'anin Najeriya da yadda take tafiya da wadda ake mulkinta, kowane aiki ne sana'a shi, ya ce abubuwan da ke faruwa a wurin da ya samu kanshi ba gaskiya ba ne.
Na'am.
To ina jin wannan ya hi ma cin hanci da rashawa muni.
Na'am.
Alal haƙiƙa, da jami'an tsaro masu bincike, da lauyoyi da ke kariyar masu laifi, da masu shari'a a samu hukunci a hukunta mai laifi, da mutanen alfarma, ma'ana 'yan siyasa waɗanda a cikin gwamnati ko kuma shugabannin jam'iyyoyi tun daga na tarayya har ward ward, da sarakuna da malaman addini da masu kuɗi.
Na'am. Na'am.
To nan ne ake samun rashin biyan buƙata zuwa ga bincike da hukumomi irin na su EFCC da ka tambaye ni, na samun rashin biyan buƙata a samu hukunci mai kyau da za a hukunta mai laifi ya zama darasi, wannan musiba ta tsaya, jama'a su amfana da kawar da wannan musiba.
Na'am.
Bari in ɗauko maka misali ɗaya.
Na'am.
Tsohon gwamna Shekara 8, 1999 zuwa da bakwai na jihar Delta, James Onanefe Ibori. EFCC ce ta kama shi, ta gurfanar da shi a gaban kotun Najeriya. Laihuka 100 da wani abu. Amma kotuttukan Najeriya, musamman na jihar da yake, babban High Court, gaba ɗaya ta wanke shi. Ya tsallake ya bar Najeriya bisa ga tuhumar da aka yi mai, aka bi shi da can, aka kama shi, aka same shi da laihi, aka ɗaure. To babu ƙira mai ci gawai. To kaga nan za ka ce masu shari'a duwa da ka so ka wanke su ba gaskiya ba ne. Sannan babban munin da ya yi matsala a Najeriya, idan ka tafi wajen masu shari'a za su ce maka ai wasu 'yan tsirarru ne, kuma al'amarin gaskiya ba haka ba ne. Kaga ko hukunci hukuncin da aka samu irin na siyasa, tribunal tribunal, inda baki ka koma wari, wari ya koma baki.
Na zaɓukan da suka gabata.
Ko zaɓen ma yadda ake yin shi na cin hanci da rashawa. 2007, 2007, bayan kasan shine ya kowane muni akan cin hanci da rashawa da izgili ga doka. Abin nan European Union, ma'ana wakilan jihohin ƙasashen tarayyar Turai.
Ma'ana masu sa ido.
Masu sa idanu da ambasadodi, jekadu. Ga al'ada duk sanda aka ƙara zaɓe sukan yi bita su ga ina zaɓe ya kyau, ina bai yi kyau ba, sai su gaya ma duniya da wannan ƙasa don a gyara. Sun kira wannan taro bayan kasan ya haiko ne muni na 2007. Duk da shi marigayi Umaru Yar'adua da yake mai son gaskiya na ya faɗa, ya ce zaɓen da ya haifar da ni yana tare da kurakurai. Allah ya ji kanshi. Ya ce Turan sun zauna a European sun sai wani shi jekada sabon zuwa ne Najeriya. Ya tashi yana hushi abin da ya gani a ce wai wannan ake ce mazaɓe. Ga ma ballot paper ba ta da serial number. Yara na yawo da ita tun kama a yi zaɓe. Sai wani tsohon jekada na ƙasashen Turai wanda ya daɗe na Najeriya ya ce, kai, kada ka halaka kanka, kwanta da sabo kake Najeriya, baka san Najeriya ba. Ya ce Najeriya ƙasa ce wadda za a haihu saboda tsananin lalacewa muka ci hanci da rashawa. Ka zo gida ka ce ina jariri, sai a gwada mai uba ne a ce shine an kai yanzu. Ka ce ina uban yaro, a gwada ma jariri a ce shine haihi wanga. Kowa ya san ba daidai ba ne, amma kowa saboda yana da unhwa, yana unhwana ga cin hanci da rashawa ko goron da ka shiga tsakani. To ka ji wannan. Mu dawo ga lauyoyi. Ba hana lauya kowane laihi ga doka, kuma ko ina duk laihin da mutum ya yi lauya na iya kariya ta. Ba hana ba. Kuma idan lauya ya saurari ka ga shari'a, in ya ga ba ka da gaskiya, yana jin tsoron Allah, bai iya kariyar mai gaskiya, yana iya cewa to shi dai ba zai iya kariyar wannan ka tai wani guri ka bi lauya. Amma shi kuma an hana shi ya gaya ma duniya sirrin da ya gudana tsakaninka da shi. To amma ba nan take ba. Idan za ka kari mai laihi kuma mai laifin nan doka ba ta hana ka kare shi ba, to kada ka gaya ma kotu ƙarya, kada ka yaudari kotu, kada ka kawo jinkiri a ta neman ɗagawa saboda a wahal da hukunci ya zamanto babu radda zai samuwa. To kaga lauyoyi nan ne muke taka rawa ga rashin samun biyan buƙatan hukumomin tsaro irin su EFCC, ko an kai sai ka ga cewa a yi ta ɗagawa kes har shi kai wajen shekara 10 sha wani abu. Ai ko na Orji Uzor Kalu shekara jan 10 ana yi ne ko kama a samu hukunci.
To kuma bayan hukuncin kuma gashi
Gashi kuma ai shi abbarkata ɗin kuma ya koma hitowa, ga ɓarawo na yawo, ga mai kaya tsare.
Abuwa ya koma
To shi a Najeriya. To amma duk inda matsalar take da mahita daga mutanen da ai masu shari'a wasu ke kai su wurin, ai lauyoyin wasu ke kwanabin suna ba da kuɗi da su. To canza mu koma makullin da aka buɗe ɗaki da shi, da shi aka rufe shi, makullin da aka rufe ɗaki da shi aka buɗe shi. Kamar matsalar tsaro da ta ƙici ta ƙi canyewa, duk lalabin da ake yi abin da sake ƙarewa ba nan mahita take ba. Ba ta yi a ka kashe mutane ba, ba shi bai magani. In ma ka te kashewa da mai laihi da wanda bai da laihi, ya za ka bambanta su tunda babu intelligence mai kyau, kuma babu na'urori, kuma babu kishi da rashin cin hanci da rashawa da waɗanda za su wannan aiki. Ko kai ba za ka haihe su, iyakar ka haihe mutum ba ka haihu hali ne.
To wannan abu kaga kamar yanzu kisan nan da ake yi, na ji daɗin wanda shi Malam Wurno ya faɗa. Duk suna da alaƙa da cin hanci da rashawa. Ai bandits ɗin nan ko 'yan ta'adda ai suna son ransu. In sun kashe ai ana kashe su. To me zai sa mutum bai son rayuwar shi sai an samu wannan? To ba wanda zai so rayuwar shi yayin da ba ta da amfani ko ya rayu. Yayin da zama na ƙwarai bai da amfani. Yayin da ya ga wanda a criminal abin nan ciniki na mai gwaɓi mai kawo riba. To kaga tun daga farko inda wannan matsala ka samuwa, mutum ne ya je kotu in bai da kuɗi bai samun hukunci ko shi da gaskiya ta. 'Yan sanda ya je beli in bai da kuɗi bai samun beli. Sannan kuma yanda za a ci zarafin shi a police station akan bai da kowa bai da kuɗi. In ya yo inda malamin shi yaudara te zai yi. In ya zo inda ɗan boko bai samun sauƙi. In ya yo inda basarake bai samun adalci. To ya za ka ce mai zauna lafiya zauna lafiya? Tura ka kai bango.
Da kamar yadda mutane da dama suna zargin cewa daga bakin lokacin da su Sir Ahmadu Bello Sardauna su Tafawa Balewa wanda ya ambata, kisan da aka yi musu aka ɗora Najeriya akan jari hujjar da mun ka samu kanmu cikin wanga yanayi. Yanzu a matsayinka na masani dokokin Najeriya, me za ka ce kan wannan tunani?
Eh to, maudu'i ne mai tsawo amma zan gajarta.
Na'am.
Babban musibar da ta samu Najeriya babu kamar wannan juyin mulki. Domin abin da 'yan Najeriya kamata mu fahimta, a wannan lokaci Najeriya ba ta cikin matsalar cin hanci da rashawa da rashin tarbiyya irin wadda muke da shi yanzu, kuma shi ne ya kawo wannan maudu'i da muke tattaunawa.
Na'am.
Abin da kawo fitina har aka samu juyin mulki, waɗannan nagartattun mutane aka rasa su, shine rashin fahimta. Kowa yana jayayyar ɓangaren shi shi na wani, da na ƙasar Yarbawa da na ƙasar Igbo da Arewa. Amma ba cin hanci da rashawa ba, ba rashin tarbiyya ba. Har ma aka samu juyin mulki har zuwa shekarar 1985 akwai cin hanci. Ko lokacin su Sardauna ɗin ana cin hanci da Tafawa Balewa, amma cin hanci ba irin wanga ba, kuma ba a halatta shi ba. Abin da ake yi lokacin 'yan siyasa, ushuri, in ka yi maganar jari kana karatu su ka san abin da ushuri ko cikin waziri abu.
Na'am.
In an ka ba ɗan kwangila ana neman shi ba da 1 bisa 10 na ribar da ya samu, wanda shi ne za a raba ma 'yan siyasa.
Na'am.
Amma duk wayannan mutane ba wanda za ka ce ya mai da ohis da dukiyar ohis amanar da an ka bashi ya mai suwa ta kai ne. Ba su yin haka, kuma ba su taɓa yin haka ba.
Na'am.
Ka ji bambancin da sannan kuma aisa ake zaune lahiya, tarbiyyar mutane ba su lalace ba saboda su ba su lalace ba ga tarbiyya, balle suka lalata wasu.
Na'am.
Yanzu idan an ba mutum ofis kamar da ambata a baya, amana ta an ka ba mutum, amma zuwa aka yi a taya shi murna don zaluncin da zai yi.
Na'am.
In an ka cire shi zuwa aka yi a mai jaje, a ce wallahi ka je ka mai jaje, ai sheri sun kai mai don sun cire shi wannan wuri. In kuma wuri ne wanda zai yi sata sai a ce ka yi taya shi murna. Shi ma listin ya kai 24 hours in bai ga waɗanda suka taya shi murna ba sun zama maƙiya.
Na'am.
To wannan lokaci ba haka ƙasar nan take ba. Da kusan 1985 aka lalata tunanin Najeriya. Ba ma sata ta tattalin arziki ke rusa ƙasa ba, lalata tarbiyyar jama'a.
Na'am.
Ya aka lalata tarbiyyar jama'a? Ɗaukar cewa idan mulkin soja ne ko siyasa cewa ganima ne. In an baka ohis taka da ran na abin da annan naka na. Kana ji ai al'ada ita ce alƙali ga komi.
Na'am.
Za ka ji mutanen masu na cashe inda Allah ya ce mutum lokacin shi ne bancin ku yi hankuri, mi za ku yi in ban da hasada?
Na'am.
To wanda aka ba amana ya aka ce ana hasada in dai tsakanin da Allah ne. Amana ta wadda ka yi addu'a. Ga al'ada mulki, sadda mai mulki ya ƙare ya gama lahiya sannan ya kamata a zo a mai murna. Sadda an ka ba mutum kujera, idan al'umma mai tarbiyya ƙwarai ce addu'a ake mishi ba murna ake mishi ba. Don wanda ya gama lahiya da amana shi ake taya murna.
Barista,
Wanda aka ba amana addu'a ake mishi, amma yanzu akasi ake yi. Sadda duk an ka baka amana, ran nan aka zuwa taya ka murna za ka zalunci. Kuma radda za ka sauka, waɗanda ka unhwana ran nan za su baƙin ciki, kuma za a lalaba waɗanda suna sun kai maka sheri an ka canza ka. Su ko waɗanda ka jin ciwon ba su samu wannan zaluncin da aka samu ba, su kuma murna za su yi. To ka ga rigar da muke saye da ita birkice take, kuma daga baya an ka cire ta an ka sa ta birkice. Da su Sardauna, Ahmadu Bello, Tafawa Balewa, Zik Nnamdi Azikiwe, Sa'adu Zungur, su Herbert Macaulay, ba haka suka aza ƙasan nan ba. Kuma wannan mulkin soja shi an musiba ta farko da Najeriya ta fara samu. Don da ba a kashe Sardauna ba, tambayar da ka fara mini, dole a samu mafita ga matsalar da ke faruwa ta siyasa a yammacin Najeriya tsakanin marigayi Chief Obafemi Awolowo da Chief Samuel Ladoke Akintola. Ba matsalar siyasa a arewacin Najeriya lokacin.
Su kansu ma akwai fahimta tsakanin.
Babu ta a ƙasashen Igbo. A ƙasashen Yarbawa ɗaya take. Kuma a nan ɗin tsakanin Akintola da Awolowo ne kawai. Amma saboda ƙarhin da waɗancan mutane, ba daidai ne muna amfani da su sunaye ba ko ƙabila ya zama ci zarafin wani. Saboda suna da ƙarhi gidan soja, ga ƙurciya, ba su fahimci matsalar siyasar Najeriya ba. Da suka tashi sai suka zaɓe wasu mutane kawai suka kashe. To kuma ka san duk wanda ya irin wannan kisa ya ɗauki babu abin da zai biyo a baya, ai akwai ƙurciya. Dole akwai abin zai biyo, kuma shi ya biyo baya.
Dole.
Daga nan kuma sojoji duk waɗanda suka taho, abin daɗa lalacewa ɗaya ne ake ta yi, don ba su yi tarbiyyar waɗannan 'yan siyasa nan da tura da ba mulki ba su Tafawa Balewa. Amma da an ƙyale gwamnatin Tafawa Balewa, duk kashe-kashen za a yi, za a samu mafita. Don Indiya babu kashe-kashen da ba a yi ba. Indira Gandhi ya kashe ta an kai. Ɗanta ma Rajiv Gandhi kashe shi an kai. Amma bai taɓa shugabanci mai adalci ya ci gaba ba, don sojoji ba su taɓa riƙa Indiya ba. To da sojoji ba su yi wannan kisa na Sardauna ba, to ko da a ce kilan kisa na a ƙauyensu ko wani an ka kashe a garinsu, kamar da aka kashe Bola Ige a Ibadan, ba zai kawo matsalar da zai lalata shugabanci ba, kuma za a samu mafita. Amma a irin ƙasa wannan, idan ka tashi ka ɗebi wasu nau'in mutane kawai, don ko da ba marasa gaskiya ne, ya zan su ɗaya ɗaya ka kashe, addinin su guda, ƙabilar su guda, ɓangare su guda, ka bar naka, to ka san baka nemi a zauna lafiya ba.
Tabbas.
To wayannan a tartibi shi ya kawo mana matsala. Saboda haka mulkin soja shi an musiba na farko da ya ɗaure macin hanci da rashawa a gindi. A lokacin aka fara yin boys, kowane general shina da nashi yara gidan soja. In baka cikin boys ba a yi da kai, in kana ciki baka laihi, in baka ciki kana zama mai laihi. To aka zo har aka kai tun corruption da 'yan siyasa ka yi, cin hanci da rashawa na ushuri na.
Wancan wanda ka faɗa baya.
Wancan wanda na faɗa. Yanzu kuma in an baka ohis, da kai da ohis duk kowa ya yadda kayanka na, abin da duk ka so yi ka kai. Saban ko lokacinka na Allah ya ce lokacinka na ya hankuri har da ka wuce. To wannan fahimta da tunani shi ma cin hanci da rashawa ne. So in kana son ka warware cin hanci da rashawa ma, ba kamawa da ɗaurewa ka ba ma. Kamar da nace, makullin da ke buɗe ɗaki shi ke rufe shi, wanda ke rufe shi ga zukatu aka koma ma. Ai da zukatun ne an na ƙwarai sun ka lalace.
Eh, su ne ke aiki.
To in sun lalace kuma zukatun za a koma a gyara. An san hukumomin nan suna da amfani, amma duk wanda za su yi aiki an shekara 100, idan ba ɗauka hanyar gyara tunani ba, abin bai gyaruwa. Kuma kafofi irin waɗannan da waɗannan ya kama da wannan, nan ɗaya ake samun mafita. Kuma wasu ƙasashe sun shiga haka kuma sun fita haka. Kuma insha Allah za mu fita. Don ga Rwanda can yaƙi suka hito yau. Amma da suka samu mutum mai sifa biyu da ilimi da son gaskiya, Paul Kagame.
Kagame.
Yau duk da Turawa yau suna ƙyashin Rwanda.
Gaskiya.
Muhammad Mahathir na Malaysia, tare da su muka fara, akan sun same shi yau sun samu mafita. So ɗan adam ba matsala tashi wadda ba ta da mahita, sai dai in babu ilimi ko ba a iya aiki da abin da ilimi ya da gano ko ya da shi.